Bari mu ba zan tafi Gabas ta Tsakiya mu je wainar da ake toyawa. An sake samun islama ta tsagaita wuta tsakanin Amurka da kuma Iran bayan karan battar da suka koma sakamakon rashin mutunta wasu ka'idoji da ke cikin yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasashen guda biyu suka rattaba hannu a cikin makon da ya gabata can. To amma kuma yanzu gurin zaman tattaunawar ya tashi daga Pakistan ya dawo Qatar.
Doha kenan.
Doha. Yaya daga wannan mataki na fatan ganin cewar abubuwa sun kawo gabar da za a kulle bakin zaren, sai kuma a ga an kuma aukawa gidan jiya. Daga can kuma aka ɗauki wani ɗuli can haka sha haka, sai a ce to a dawo, sai a dawo, sai a ce to a dawo, ku zo, ku zo mu zauna mu mai da wuƙa cikin kube, a zo a yi sulhu. Can kuma aka ɗauki ɗan mako haka, yanzu 7 guda fa aka yi, an kuma koma kwata yar gidan jiya. Shin ko dai waɗannan ɓangarorin biyu, ga abin da duniya bai bayyana gare ta ba, suna buying time ne, wato suna ɗan amfani da dama na ɗan tura lokaci kaiwa ga wani abu da zai zo a gaba?
Wato abin da yake faruwa, yadda kika san irin abin da ake kira Russian roulette, wani abu ne wanda ya kama da wasan kwaikwayo a dandalin 'yan kallo, wanda kuma ni abin da nake ɗauka, duk wannan rara gefen da ake, kamar yadda nake ina faɗa, daga ɓangaren su Donald Trump sun fi san yadda gaskiyar lamarin take, saboda duk wani signal na sako da Iran za ta aika ta aika. Kuma ni abin da nake gaya wa su Trump da duk wani su jami'ai na Amurka waɗanda suke da alaka, kama ga su Marco Rubio, waɗanda suke riƙe da manyan mukamai a Amurka, wanda kuma su ne manya-manyan manzannin diflomasiya na musamman masu mai saƙon Amerika. Ai wato abin da ya kamata su gane, ba batu ba ne wanda za a kare shi ta miƙa sakonnin takardu, ta ba da sanarwar bayan taro, ta ba da dukkan wani canjin guri da za a zauna. Ba batun megaphone diplomacy ba ne ba, diplomasiyar dan aiki, diplomasiyar rubuta ba su, diplomasiyar press releases irin wanda ake raba mana yan jaridu manema labarai. Za a tafi Doha, za a koma Pakistan, za a dawo ina ne, an je wurin ina ne, an aika masu shiga tsakani, an tashi baran-baran. Ai magana tashi baran-baran a yaƙin nan da ake na da ina faɗa, kuma duk wani peace deal da za a yi, duk ba abin da ya kamata duniya ta gane, a matakin farko fa ake hayin su, a matakin maganar sanya hannu a yarjejeniya ta fahimtar juna ake. Lokacin da mako 2 da suka wuce da aka yi maganar sanya hannu a ita wannan yarjejeniya ta fahimci juna, ai na riga na faɗa a cikin shirin mu tattauna, miliyoyin al'ummar da suke sauraro na sun zama shaida. Wasu sun aiko a sako, wasu sun faɗa da baki, wasu mun haɗa hanya, wasu mun haɗa tebur mai shayi. Don mun yi wannan magana suka ce, "Baba, dama ka riga ka faɗa ba za ta yi harshe ba wannan yarjejeniya, saboda akwai rashin ɗaukar abin da gaske daga ɓangare guda, musamman ɓangaren Amerika ta wajen Donald Trump." Saboda abin da ya kamata a kalla shi ne, daga lokacin da ake so yarjejeniya ta zama an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali akan wannan abin da ake magana, in akwai wani batu mai tsaurin gaske da ya kakaki da ya zamanto shi ne mai wahalar gaske daga ɓangaren da yake ganin ya saka san zuciya wajen bukatarsa. Yanzu idan kika duba, kalli dukkan ɓangarorin guda biyu, duk abin da Iran ta nema na magana a cire musu takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa, takunkumin da aka kakaba tun lokacin da aka yi juyin juya hali na shekara ta 1979 lokacin Ayatollah Khomeini, da maganganun batun kera makamin kare dangi da suka tsaya kai da fata cewa ba za su bari ba, ba za su watsar da shirin ba, saboda ƙasashe na duniya wanda suke da makamin kare dangi, har su Amerika din da Ingila da France da ina ne da India da Pakistan da Korea ta Arewa, su wane ne yau aka zo aka kira taro na duniya aka ce ku lalata makamanku?
Kin ga Pakistan, in kika duba za ki ga Iran tana da case, tana da duk wata hujja. Da yau taruwa aka yi wannan ƙasashe masu ƙarfin makami na kare dangi, tunda bone of contention din magana da ake magana batun makamin kare dangi ne. Yau sai aka zo aka yi taro na summit, global summit, taro na duniya. America ta jagoranta, Faransa tana gurin, Birtaniya tana gurin, China tana gurin, India tana gurin, Pakistan tana gurin, Korea ta Arewa tana gurin, da sauran nuclear powers. A to yau mun yadda cewa babban barazanar mu ga dukkan wani ƙoƙari na zaman lafiya a duniya shine mallaka makamin kare dangi. Yau mun yadda za mu lalata makamin kare dangi nan namu gabaki ɗaya domin duniya ta zauna cikin peace and stability. Mun yadda in aka sanya hannu akan yarjejeniya cewa an yadda wajen batun implementation na wa'adin da aka ɗauka don nuna abin da gaske ne, practically a zahiri an yi shi ɗin ya yiwu. To daga lokacin da aka ce Iran sai ta lalata makaminta na kare dangi, ai ba ta da wani dalili ko kuma ta tsaye da shirin ta kai ma na mallaka makamin kare dangi, tunda bata kai ga kammala wannan shirin ba, sauran dan wani tafiya da za a yi karama mai zuwa. To shikenan, ta fuskar diplomasiya idan Iran ta dage ta ce a'a, duk da kunyar da kowa zai lalata nashi, mu sai mun mallaki namu, to Iran ba ta da case a ciki, ba ta da wata hujjar da za ta yi ci gaba da wannan shirin na mallaka. Amma yaya ku kun daɗe da mallakan naku? Amerika ta mallaka, ta gwada tun shekara ta 1945 ta gwada nata. Rasha ta biyo bayanta tun shekara ta 1947 ta gwada nata. Birtaniya ta gwada nata tun shekara ta 1952, har yanzu tana da nukiliyanta a hannu. Faransa ta gwada nata tun shekara ta 1960. China ta gwada nata tun shekara ta 1964. India ta mallaki nata tun shekara ta 1974. Pakistan ta mallaki nata tun shekara ta 1998. Koriya Arewa ta gwada nata, ta mallaki nata tun shekara ta 2003, da sauran nuclear powers. Wane ne aka kalle shi a matsayin ya aikata laifi? Saboda haka ita America idan tana duba irin waɗannan abubuwan ba ta kallon tarihi, tunda ku kun mallaki makamin nan na kare dangi. Kuma ɗaya daga cikin babban abin da ya hana a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yaƙin da ake ciki, batun nuclear weapons da Iran take ƙoƙari sai ta mallaka. Ita bata ma mallaka ba 100% a hannunta, amma wai kuma aka sa mata, kafa mata karen tsanar cewa ita ce ba za ta mallaka ba. Wani international protocol na duniya ko international laws ko dokoki ko Geneva Conventions da ake yawan kotun su wanda ya ce kada su mallaki makamin kare dangi. Saboda haka ba a so a zauna lafiyan ne. Idan kika duba America kuma, babban abin da ya faru kamar wani ibtila'i ne da ya shafi gwamnatin Donald Trump yanzu. Shi abin da na sha faɗa ɗin nan shine kunya yake ji yau Trump ya fito ya gaya wa duniya cewa mun dakatar da wannan yaƙin. Amma kuma idan aka tsaya aka dubi illolin da wannan yaƙin ya jawo wa Amurka, musamman ta wajen tattalin arzikin ƙasa, abin ya wuce yadda ɗan adam yake tunani. Dai rana ta duniya fa mun yi kiyasi, mun faɗa, mun tabbatar da ƙididdigar da Trump ɗin ma shi ba da su a shafinsa na X. Ya ce kullum ta Allah Amerika tana. To kin ga idan aka riga aka duba duk wannan dambarwar da ake, duniya ta gane a wannan yaƙi saboda wata ƙasa guda ɗaya, saboda wadda take da gata fiye da duk wata ƙasa da take da gata a idanun shugaban na Amurka, ita ce Isra'ila. Ita ce ta zama zakaran gwajin dafin kawo matsala da shaɓewa al'amura na hanyar kasa gano bakin zaren yadda za a zauna lafiya. Isra'ila ta zama matsala. To amma kuma abin mamaki a nan shine duk wani abu da Amurka za ta yi guda ɗaya ne. Waye ba Isra'ila dukkan wani goyon baya aka shiga wannan yaƙin har take kallon kanta a matsayin gagaro? Ai Amurka ɗin ce. Kuma duk ƙarshe wannan yaƙin da ake magana a ciki, wane ne fi kwana a ciki? In aka duba a doron asarar da ɓangarorin da suke yaƙa juna suka yi, in kika duba Amurka ce. Trump ya faɗa da kanshi, kai rana ta Allah ana asarar kuɗin da suka kai dala na goga dala dala biliyan da. Kuma kullum tattalin arzikin ƙasar Amerika ƙara rauni yake, ƙara ƙasa yake. Trump ya jefa Amerika cikin wani ƙuƙumi mai ban tsoro. Kuma in tafiya ta yi tafiya, yaƙin ya yi ɗuli, Illar da Trump zai wa Amerika ta fi illar da Amurka take ganin ta yi wa ƙasashe, musamman irin su Iran ɗin. Kin ga in aka duba ta cikin ruwan sanyi, Amerika ita take daɓa wa kanta wuƙa. Donald Trump shine ɗauko ruwan zafin dafa Amerika gaba ki da, tunda duk abin da aka ce ya shafi economy ɗin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, ba wai Trump ya shafa ba, duk wani ba Amerika wanda yake tinƙaho da tattalin arzikin ƙasar Amurka yana masa gata, ai dole ka da cewa asarar ta kowa ce. Saboda haka wannan abubuwa da ake gani, duk wani zama da za a yi, kamar yadda nake kallon al'amuran nan, Amerika dole ne ta sake tunani, saboda Donald Trump a yadda yake kallon Iran, duk wani sako da Iran za ta aika ta gaya musu cewa su ba sa girgiza, ba sa gudu don wahala, sai riga su nuna Amerika. Duk wata ƙasa da take yankin Europe da Turai ɗin gabaki ɗaya, kowa ya fahimci matsayin Iran. In dai Iran kan batun ba za ta daina ƙoƙarin mallakar makamin ƙare dangi ba ne, to ai Iran tana da case. Kamar yadda na faɗa, da yau ƙasashen duniya taruwa suka yi a tabbatar da an yi abin da ake kira denuclearization policy, tsarin da za a maida su ba sun daina mallakar makamin kare dangi, ai tunanin denuclearization gaba ki da total, yadda ba wata ƙasa da za ta fito ce ai na mallaki makamin kare dangi, bare in mulki duniya. To shikenan, sai Iran ta ce a mu kuma duk da haka sai mun mallaka. To kin ga za ta samu international isolation, za a ware ta, ko kawayenta da suke goyon bayan ta sai sun dawo da garkiyarta. Amma daga lokacin da aka ce wasu su ci gaba da mallakar nasu, su kasu mallaka, ba justification, ba wata hujja, ba wani dalili, babu wani abu da zai nuna halaccin aiwa Iran ɗin haka, kuma suka tsaya akan bakansu, yana ɗaya daga cikin ƙunshi yarjejeniyar su. To don me kuma ita Amerika za ta ce wai sai an bi wannan sadirar, abin da aka san baya tattare da halacci? Su su yi ko sun yi sun mallaka, suna nan da neman ƙarin duk wani abu da za su yi ma su ƙara arsenal su na yaƙi suke so su yi a duniya. Manya-manyan kamfanonin ƙera makamansu suna aiki kayan da na'in. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake dama tsari ne aka ɗauko ba don a taki gaskiya ba. Iran ta fahimci cewa babu gaskiyar. A to in ana so a nuna ikon duniya akan Iran kawai za a nuna, saboda Iran tana da ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ai kowace ƙasa takan kalli abubuwanta ne akan doron national interest, buƙatar ƙasa, ba buƙatar waɗansu mutane ba. Kuma babu wata ƙasa, in dai har sovereign nation ce wadda take tana da 'yancin kanta, da wata ƙasa za ta kallafa mata ala tilas wai ga yadda za ta taimaki Iran. Venezuela ce. Su Venezuela da aka kalli cewa masu ƙaramin alhaki ne, ba lokaci guda aka zo aka yi overriding ɗin ƙasar ba, aka kama shugaba Nicolas Maduro kamar ana kama kaza, wai aka tafi da shi New York, wai za a yi trial ɗinsa akan zargin laifuffukan harkar fatocin ƙwayoyi, wanda kuma nan ma ba su da credible evidence against shi Nicolas Maduro. To haka duniya za ta tafi. Saboda haka Iran tana da duk wani hujja, duk wani dalili, duk wani ground wanda za ta tsaya akan bakanta, wanda Amurka tana lacking ɗin shi. Ai dama babban abin da zai kawo cikas, ya kawo wannan tarnaƙin na a kasa gane ƙarshen wannan yaƙin da ake magana, in dai su ɗiran nan ta mallakar cewa wai sai ta yi watsi da shirinta na mallakar makamin ƙare dangi har sai an ga jagororin juya hali na Iran sun ba da kai bori ya hau, to kuma sai da Allah ya babu rana kenan. Ba wanda zai yarda da wannan a duniya. Kuma ta buɗe ƙofa, floodgate ta buɗe waɗansu ƙasashe, wanda abin ya nuna cewa Amurka ta zama tamkar damisar takarda. Kuma ɗaya daga cikin abin da za ka kalli cewa Iran ta yi nasara a cikin wannan, ai ta ja da super power ta duniya mai ɗagawa ta nuna ikon hulan mulki a duniya, wadda ake gani cikin dare ɗaya za ta iya shafe alƙarya guda, kamar yadda Trump ya kura da ya alkawari ya kasa cikawa, sai gashi an waye gari da masa takarda ta kasance daga ƙarshe. Bai buɗe ƙofa ga waɗansu ƙasashe na duniya su sake shirin tunkarar irin wannan matsaloli da ƙalubale irin wanda Iran ɗin ta fuskanta a tsarin tafiya New World Order ta diplomasiyar duniya.
Tun bayan 7 ga watan Oktobar shekarar 2023, kusan shekara 3 kenan, Falasɗinawa suka shiga cikin wani Tasku.
tasku.
Kuma tun a bara akwai yarjejeniya ta tsagaita wuta da aka cimma gacinta a wancan lokaci, cewar za a yi musayar fursunoni tsakanin mahukuntan Isra'ila da mayaƙan Hamas da Alƙassam da sauran 'yan gwagwarmayar Falasɗinu. An yi wannan har aka kai ga mataki na ƙarshe da aka karɓi gawarwakin Fursunonin Isra'ila da aka karɓa a hannun Hamas. A lokacin akwai yaƙini ko kyakkyawan zato da ake da shi cewar abubuwa za su daidaita. To amma bata sauya zani ba, domin zuwa yanzu adadin mutanen da suka gamu da ajalinsu sakamakon hari na saki babu ƙaidi da mahukuntan Isra'ila, gwamnatin Netanyahu ke yi.
Ya kai dubu nawa?
Ya kai dubbinai.
Ya kai 70 da wani.
Jimilla kenan tun daga 7 ga watan Oktoba kenan. Mutum 73,000. Wannan na harin na bayan an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ne daga bara zuwa yanzu. Watanni kusan 8 ko 7 da suka wuce. To amma in an kalli waccan yarjejeniya da aka cimma tsakanin Falasɗinawa da mahukuntan Isra'ila, da kuma wannan yarjejeniya da ake so a cimma tsakanin Amurka da Iran a yaƙin da ake gwabzawa, akwai wani abu wanda zai iya fitar mana da haske game da nasarar wannan yarjejeniyar ta yanzu ta tsakanin Isra'ila da Amurka da waccan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Isra'ila da Falasɗinu?
Eh, to gaskiyar magana duk abin ni ban ɗauke su suna da bambanci ba. Saboda ita kanta yarjejeniyar da aka yi tsakanin Falasɗinu da Isra'ila, har yanzu maganar da ake ɗan ɗauki ɗaiɗai ɗin nan da ake ba daina akai ba. Kuma ba wani abu ne kawai Isra'ila ta sami aka samu tsaiko wajen kai hare-harenta, saboda hankalin Isra'ila ya karkata akan yaƙin da ake da Iran da ita Amurka din a wannan yanki. Saboda in aka riga aka duba, ai actors ɗin da suke cikin yarjejeniyar duk ba su canja kamanni ba. Abin da yake baya da abin da ya faru baya da waɗanda suke ruwa suke tsaki a baya, har yanzu su ne a cikin wannan yarjejeniyar da ake magana a yanzu. Uban tafiyar ba kowa ba ne, ai Donald Trump. Kuma a wacce rawar da ya taka, dama masana bibiyar diflomasiyyar duniya da siyasar gabas ta tsakiya da mu da muke bibiyar abubuwan ta fuskar diflomasiya da alaƙar ƙasa da ƙasa, mun yadda, mun yi imani ba za ta sake zane ba. Duk abin da aka saka Isra'ila a ciki, to ba za a wanye da alheri ba, saboda Yahudi tuba ba, aƙidarsu ba za ta canja ba. Yahudanci kullum ƙara ƙazama yake akan abin da yake da alaƙa da zalunci. Saboda 'yan Falasɗina nan da ake magana har yanzu suna cikin halin haula'i, kuma wani abu ne wanda ɗan sauƙi-sauƙin ma da suka samu, saboda hankalin Isra'ila ya rubuce. Ga matsalar da take fuskanta da Iran, ga abubuwan da yake faruwa, kuma makamai masu linzamin da Iran take jeho Isra'ila ya sata ya hankali su kada waɗannan missiles ba ƙaramin gurgunta aniyar Isra'ila take ba ta wajen ɗabbaka zalunci akan 'yan Falasɗina, amma ba barin su akai ba. Kuma in aka dubi wannan yarjejeniyar da ake magana a yanzu din, ai babu gaskiya, babu wani abu da ya kama da kyakkyawan niyya daga ɓangaren Isra'ila. Karewa Isra'ila ma da aka samu matsin lamba ta wajen ta duba batun tsaye da duk wani hare-hare a Southern Lebanon, a kudancin Lebanon. Manya-manyan jami'an gwamnatin Bibi Netanyahu sun fito sun gaya wa duniya cewa duniya ta sani ba mu da ruwa da wacce yarjejeniya da aka yi, ba za ta yi aiki a kanmu ba, ba ta aiki a kanmu, ba mu san da ita ba. To wanda ya faɗi wannan furucin, ai abun ya alaƙar ma ta ƙare, saboda su ba su ma yi imani da ita ba. Kin ga kenan in har sai an sa ido an ga Isra'ila ta mutunta abin da ta ce ba ta da imani a kan shi, mai tunanin ai haka ɗin ai kuwa sake da hankalin duniya ba wani ba ne, Donald Trump ne, shugaban Amurka. Kuma wani abu da Donald Trump ɗin ya kamata idan ya nuna wa duniya cewa akwai kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsa ta a zauna lafiya ɗin. Amerika tana da ƙarfin da za ta yi amfani da dama ta fuskar diflomasiya ta yi matsin lamba ga Isra'ila, ta kuma yi wani abu wanda za ta nuna wa Isra'ila cewa mun fa dawo daga riƙe duk wani taimako da muke baku akan abin da ke faruwa a yanzu. Daga yau ba mu ba taimakon ku da makamai, daga yau ba mu ba taimaka muku da kuɗaɗe, daga yau ba mu ba haɗin gwiwa da ku ta wajen intelligence sharing, ta musanyar bayanan sirri akan wannan abin da yake faruwa. Kuma su demonstrating, su gwada a gani a gani a ƙasa, ba a gani a labban America ba da labban Donald Trump ɗin. A tabbatar da abin da Trump ɗin yake faɗa abin da yake cikin kokon zuciyar shi ne. Amma duk wani abu da ya kama da kuskunda a cikin tafiya, daga ƙarshe sakamakon ba za a same shi ba, matsalar ba za ta kau ba.
Abubuwan duk da suke faruwa na yadda Isra'ila take ganin cewa a duniya ba wata ƙasa da take da 'yancin yin abin da take so face ƙasar Bani Isra'ila. Ai al'amari ya lalace, kashi ya game. Saboda haka wannan abubuwa na batun yarjejeniya nan da ake, mutukar ba za a kalli dalilai waɗanda ya shafi bukatun juna, wanda ko a jiya mun yi wata magana a inda muke cewa akwai wata sitira da in dai ba a kalli wannan sitira ɗayan ba, Amerika ta yi mai ara koma baya kan sitiran maganar ƙoƙarin Iran na ta mallaki makamin kare dangi. Mutukar ya dawoma a zuciyar Donald Trump cewa sai ya ga Iran ta yi biyayya ga wannan kudirin, to yana da jan aiki, saboda su yadda suka ɗauki yaƙi, yaƙi ne na Hollywood dan jihadi suke, ba za su gudu don wahala ba, domin ba a cikin ɗabi'a su yake ba. To daga lokacin da aka ce mutum yana yaƙi na aƙida, kai tunanin raba shi da aƙidan nan, aka ɗauko da raba ga mu. Saboda haka duk wani abu da yake faruwa da wannan al'amuran da ake, daga dai ƙarshe sai Amurka ta dawo, in ba ta yi ara koma baya ba akan sitirar wannan abin da yake da alaka da batun nuclear program na Iran ba, to akwai jan aiki a gaban mutane matsaci. Saboda haka wannan wani al'amari ne wanda Amerika ta sani, Donald Trump ya san inda gaskiya take, tunda in aka kalli batun maganar mallaka makamin kare dangi, je mun yi bita ƙasashe waɗanda suka mallaki makamin kare dangi nan, wa aka kira yau a taro na duniya aka ce lalata naka? Balantana ai tunanin wanda yake ƙoƙarin mallaka a ci shi an haramta shi, ko kuma haramci ne na wata doka ta musamman ta duniya da shi kaɗai ɗin ta haramta.
Wasu suna tambaya ma, kwanaki Kim Jong-un ya yi wani motsi Na Koriya ta Arewa ya yi wani motsi inda ya gwada wasu daga cikin manyan makamai da ƙasar ta take tuce cewar ta mallaka, ta samar da su.
na Koriya ta Arewa. Ita Koriya ta Arewa.
Amma babu wanda ya ce masa, babu wanda ya masa koda ɗagin kara.
To ai ba mai masa ɗagin kara. Ai dama wannan abun shine
Ko ido wa kare na ne abin.
Wanda na saba gani kullum. To ai abin da ake magana a nan shine da Iran yau ta shiga cikin sahun ƙasashen da yau suka mallaki makamin kare dangi 100%, 100%, da ita din ma ba a kai wannan yaƙin ma da ba za a yi shi ba. Saboda yau a ce Iran tana da makamin kare dangi, ta yadda da cin kashi daga Amerika da ƙasashen da suke mara mata baya, ai abin kamar almara ne, ba za su yadda ba. Da kadamin yaƙin ma da aka kawo yanzu duk da ma ba a yi shi ba, tunda kuma mahukuntan Iran sun gano lagon cewa ashe mallaka wannan makamin shi yake ba duk wata ƙasa kariya daga cin zarafi na wata babbar ƙasa a duniya. To dole dole ba wani mahaluki a duniya da ya sai hana su mallaki wannan makami, tunda shine defense shield ɗinsu, shine kariyar su ta fuskar tsaro. To wane ne ba zai so ya mallaka ba? Ko da ba za a gwada shi wajen yaƙi ba, a ce kana da kariya ya fi a ce gidanka tsirara yake ba murfi. Kusan abin da yake faruwa a yanzu kenan.